Mu riƙa koyan ladabi na saɓani, kuma al'ummar mu na da buƙata a karantar da mu adabul ikhtilaf. Don gaskiya babu wani lokaci da muke da bukatan koyan ladubban saɓani irin yanzu. Sai ka ga matsaloli da sahabbai sun saba, wasu masail tabi'ai sun saba, wasu atba'u tabi'ina sun saba. Su ne alƙurun al-mufaddala, karnunnuka da suka fi kowanne falala a tarihin duniya. Amma suka saba wa juna, ba su kafurta juna ba, ba su tsine wa juna ba. Amma a yanzu idan saɓanin ya zo sai ga ana tsinuwa wa juna, ana la'antar juna. Har ma matsala fiqhiyya wani lokaci sai mai da ita matsala ce ta tauhidi. Kai tsaye ga tan a fili, ga Imamu Malik fahimtarsa, ga Shafi'i, ga Abu Hanifa, ga Ahmad, amma babu gaba tsakaninsu. Ba ka da kauli ɗaya ta yadda suka tsine wa juna ko suka zagi juna. Sun yi ijtihadi ne kowa bisa ga abun da ya fahimta na addini. Kuma ga su da ladabi. In fa ka ɗauka Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad malami da ɗalibi ne. Wane ne malamin? Imamu Shafi'i ne malami, Imamu Ahmad ɗalibinsa ne. Kuma suna ziyartar juna. Har aka zo aka ce wa Imamu Shafi'i ga saɓaninka da Ahmad, kuma iya zuwa wurin ka je wajensa, ya ce ƙalu ya zuruka Ahmadun wa tazuruhu. Ai Ahmad yakan zo kai ma ka je. Ya ce shi ne sai waƙa yake cewa ƙalu ya zuruka Ahmadun wa tazuruhu. Qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila. In zarani falifadlihi aw zurtuhu falifadlihi fal fadlu fi halaini la. Yace sun ce wai Ahmad na ziyartan ka, kai ma kana ziyartansa. Yace ita falala ai ba ta barin ma'aboci falala din. Yace in ya ziyarce ni falalarsa da tawali'u ne yasa ya zo wajena, mutum ne mai tawali'u. In kuma na je wajensa to darajarsa da matsayinsa ne yasa na je in gaishe shi. So ko ni na je ko shi ya zo duka falalar nasa ne, ni kawai dai mai zuwa ne ko mai karɓansa ne in ya zo, duka falalar tasa ce. Shi ne fa irin ladubbansu. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dukkaninsu kowa ijtihadin sa yayi akan hadisan da ya fahimta. Mai iya wa ijtihadin akan hadisi ne ingantacce ko hadisi ne mai rauni, amma dai ijtihadi yayi akai. Kuma za ka ga sukan yi fatawa su canja. To abin da yake da kyau gare mu, mu zama muna da ladubba na saɓani akan abin, musamman abin da yake fiqhiyya, matsaloli na fiqhu, mu zama masu ladubba. Kuma na biyu a cikin ladabi din, mu riƙa fifita abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai da komai. Duk abin da ya inganta daga gare shi to ya dace zama shine aulawiyya. Wani lokaci ta'assubanci yakan yi yawa, ko da wani malami ko da wata jam'iyya ko wata jama'a ko wata masaba, har a wuce gona da iri. Yasa wani ya kalli yana ce yana waƙa wani dan Hanabila yana cewa wai ana hanbaliyun ma hayaitu wa in amut wa wasiyati lin nasi ay yatahambalu. Shi dan hanbaliya ne, ko a raye ko a mace dan hanbaliya ne. Wasiyarsa ga mutane shine kowa ya zama ba Hanbali. Wani ya ce nazaratu Ahmad indana ta'dilu ibada sana lil Bishir. Wato Imamu Ahmad kallonsa yana sa ya fi ibadar Bishir na shekara guda kawai ya kallo. Shine Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi ke cewa Bishir ka Ahmad indana la ahad ya'lamu fadl al-amal illa Allah. Babu wani wanda ya san falalan aiki sai Allah. Ala ayi halin su magabatan da suka ƙara wa juna ilimi. Yanzu mu da muka yi karatun zaure wurin dattawa, ba a cewa ma malamai sun yi saɓani, sai a ce me malamai sun ƙara wa juna ilimi. Don idan wane ya ce wane ya ce ɗin, ai kowa ya faɗi hujjarsu, to ƙara wa juna ilimi aka yi. Wani lokacin aka saba wane da wane, in ka saurara da sai ga iliminka ya ƙaru, abinda da baka sani ba shi ka sani. To da haka a babin ladabi ba su cewa ma kawai an saba, sai su ce an ƙara wa juna ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullah akan zauna a yi munazara da shi a waje ɗaya. In aka yi munazara aka kammala, shi da Imamu Ahmad sun kammala munazara, shi Imamu Shafi'i sai ya koma kan fahimtar Ahmad gabanin a fara, shi kuma Imamu Ahmad sai ya koma kan fahimtar Imamu Shafi'i rahimahullah. Saboda ba misali ni da Ustaz muke yi, Shi ya ce na'am, na ce a'a. Da aka kammala, ni sai in ce to na gamsu na'am din ne. Sai ce to ni kuma hujjar ka ta fitawa ƙarfi, ni kuma na gamsu yanzu la din ne ba na'am ba ne, a'a ne. Saboda me? Saboda kyakkyawar zuciya. Kowa a cikin su ji yake fata wake ina ma gaskiyar a bakin harshen dan uwansa take, don iliminsa ya karu kuma kusancinsa da Allah ya karu. Amma yanzu sabanin ba wai na karuwar ilimi ake yi ba, a'a, kawai na walakanta juna, a zagi juna, a ci mutuncin juna. In ba haka ba, wanda ka saba da shi in kana magana ka riƙa magana don ya fahimce ka. Ladabi da mutuntawa da kaddarawa. Idan na kalli Ustaz na ce ya Ustaz, a fahimta ta ina maka zaton alkhairi, Allah ya baka fahimta na addini, ya baka karatun Qur'ani da kaza, amma ina fahimtar kaman fa kaza da kace ina ga ba kaza ba ne. A wannan lafazi zai iya fahimta na cikin sauƙi. Amma idan na juya in ce ka ganka jahili, ta zai fahimce ni? Me iya yiwa wanda kace wa jahili shi ya haddace Qur'ani, kai baka haddace ba. Wanda ya farko ni a wurina wanda ya haddace Qur'ani ya san ma'anarsa shine mutum intellectual na farko a duniya. Ba yadda za a yi mu walakanta wanda ya haddace kalamullah da sanin ma'anar Allah, amma wanda ya karanta asatirul awwalina babu ko Fatiha lafiyayye a bakinsa, fala saddaka wala salla, kuma shi intellectual ne, kuma bai iya Fatiha ba, kuma ya amince. Ai wannan tilka idan ismatun dhiza, ai wannan rabon kura ne da zalunci. Ai intellectual sahun farko su ne wanda suka san Allah, sanin Allah na hakika, wallahi al'azim su ne intellectual. To bayan an gama da su ya tunanin to wa zai biyo bayan su, wa zai biyo wannan? Wannan shine mafhum tayyib. So kula ga wannan, mu koyi ladabi na saɓani, kuma a wajen ladabin saɓani mu riƙa ƙoƙari ya zama a ko da yaushe in akwai saɓani muna fifita maganar Allah da maganar manzon Allah akan maganar waninsu. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Mafhum?